لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin falalarsa da rahamarsa ya sake nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka. Darussanmu guda biyu na baya mun yi magana game da ababen da suka shafi social media. Darasin farko game da abin da ya shafi rafkana, kar mutum ya rafkana. Ita rayuwa ba ta da tabbas. Darasin ya fi karkata ga matasan musulmai, musamman 'yan mata. Darasi na biyu mun yi kai hattara da wayarka, wadda ya shafi dukkanmu, da yadda ya kamata mu yi mu'amala da social media, wayoyinmu da dukkan sauran kafafen gidan rediyo da talabishin. Kowane musulmi ya san jinsa, ganinsa ababen tambaya ne a gaba ga Allah ranar alkiyama. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Ji za a ma tambaya a kansa ranar alkiyama. Dole ka tantance me ya kamata ka saurara, menene bai kamata ka saurara ba. Gani abin tambaya ne a gaba ga Allah ranar alkiyama. Dole ka kiyaye me ya kamata ka gani, me bai kamata ka gani ba. Dole ka kiyaye me ya kamata iyalanka su dinga saurara, menene bai kamata a ce suna saurara ba. Domin duka waɗannan ni'imomi za a yi tambaya a kan su ranar alkiyama. Darasinmu na yau shawarwari ne game da damammaki da Allah ya bamu a rayuwa. Shi yasa muka yi wa darasin take da shawara ce. In na ga dama na yi amfani da shi, in ban ga dama ba na aji. In ka ga dama ka yi amfani da shi, in baka ga dama ba ka aji. Amma idan gaskiya gaskiya ce, wadda ya yi aiki da ita zai ga ranarta.
Wadda kuma bai yi aiki da ita ba zai yi nadamar rashin aiki da ita. Wannan rayuwa da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bamu, ya bamu damammaki masu yawa a cikinta. Mu yi nazari game da duk dama da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bamu a rayuwa, mu yi amfani da damar kafin damar ta subci. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, hayataka qabla mautik. Ita rayuwa wannan da muke yi dama ce. Akwai lokacin da za ka mutu. Idan ka mutu, dukkan damammaki da kake da su a rayuwa, wannan daman sun wuce. Shababaka qabla haramik, ƙuruciyarka, samartakanka, Annabi ya ce dama ce. Lokacin da girma ya shigo maka, a lokacin zaka gane waɗancan shekaru da suka shuɗe ashe dama ce. Sihhataka qabla sakamik, Annabi ya ce lafiyarka kafin rashin lafiya, lafiyarka kafin rashin lafiya. Dama da ka samu yau kana da lafiya, ka yi amfani da damar. Wataƙila bayan wannan lokacin damar za ta iya subcewa. Annabi ya ce faragaka qabla shughlik, rarar lokaci da kake da shi, faraga da kake da shi, sarari da ka samu, ka yi amfani a wannan lokacin. Annabi ya ce kafin abubuwa su addabe ka ya zam baka samu damar ba. Ginaka qabla faqrik, Annabi ya ce wadatarka kafin talauci da rashi ya shigo maka. Galibi waɗanda suke mummunan tashi a ranar alkiyama, Allah ya tsare mu, za ka samu dama suka yi wasa da ita, dama suka yi wasa da ita. Galibi in kana bibiyan Alƙur'ani, duk wadda ka ji ya tashi a ranar lahira yana wayyo Allah, da ka samu wata dama ce ta zo mishi ya yi wasa da damar. Domin galibi duk wadda za a kai shi wuta ko za a mai azaba ko ya tashi a hagunce, za ka ga yana neman Allah ya maimaita mishi damar da ya samu a baya zai gyara. Ashe kenan kaga ya samu damar ya yi wasa da ita. Ɓangaren imani, walau tara idh wuqifu ala nari faqalu ya laitana nuraddu.
ولو وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين.
Allah ya ce walau tara idh wuqifu ala nar. Allah ya ce da kai mai karatu ko sauraron karatu zaka ga lokacin da aka tsaida su akan wuta, za a shigar da su wuta. Faƙalu, da su ce ya laitana, ya nadamar mu, ya kaiton mu, nuraddu, ina ma da Allah zai sake mai da mu duniya ya ba mu dama, wala nukazziba bi ayati rabbina, in mun je ba za mu karyata ayoyin Ubangiji ba, wa nakuna minal mu'minin, za mu zama daga cikin mu'minai. A duniya sun ki su yi imani, duk abin da sunansa kira an musu, duk abin da sunansa kira zuwa ga Allah, zuwa ga imani an musu. To yanzu sai gashi suna cewa ya laitana nuraddu wala nukadhiba bi ayati rabbina, ina ma da za a mai da mu duniya, in an mai da mu a sake ba mu dama ba za mu ƙaryata ayoyin Ubangiji ba. Kaga a baya sun ƙaryata kenan. Wa nakuna minal mu'minin, mu zam daga cikin mu'minai. Kaga wasa suka yi da dama ta imani ta zo ta subce, yau kuma gashi suna ɗan da na sani da an ba su dama. Innal ladhina kafaru yunadawna lamaqatullahi akbaru min maktikum anfusakum. Allahu akbar.
الله أكبر من مقتكم
Dhalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu.
أنه إذا وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا والحكم لله العلي الكبير.
Innal ladhina kafaru, Allah ya ce lalle waɗanda suka kafirce ma Allah, yunadawna, za a kiraye su ranar alkiyama, sai a ce musu lamaqatullahi akbaru min maqatikum anfusakum. Tsanar da Allah ya muku a yau ya fi tsanar da kuka yi wa kanku. Idan mutum ya tashi a mummunan tashi ranar alkiyama, Allah ya tsare mu, yakan tsani kansa, yakan tsargi kansa, yakan washi kansa na rashin amfani da dama da bai yi batun a duniya. To sai a ce musu lamakatullahi akbaru min makatikum anfusakum. Tsanarku da Allah ya yi ya fi tsanar da kuka yi wa kanku. Istudu auna ilal iman, yayin da ake kiran ku zuwa ga imani, fatakfurun, ku kuma kuka kafirce. Qalu rabbana, da su ce ya Ubangijinmu, amatta nafnatayn, Allah saboda kwarewa irin naka ka kashe mu kisa biyu, wa ahyaita nafnataini, ka rayas da mu rayuwa biyu. Ma'ana Allah, jinjina ya tabbata gare ka, ba mu nan ka samar da mu, bayan ka samar da mu ka kashe mu, bayan ka kashe mu yanzu ka sake tayar da mu. Banda kai ba mai iya haka ya Allah. Fa'atarafna bi dhunubina, Allah mun yi itirafi da laifinmu, abin da aka ce mun yi nan Allah mun yi. Fahal ila khurujin min sabil, Allah to ba za ka sake ba mu dama mu gyara ba? Ba za a ba mu wata hanya da za mu fita mu je duniya mu gyara ba? Duk inda ka ji an ritsa mutum, da ka samu yana koka damar da ya samu ya yi wasa da ita. Idan laifuffuka ne, wahum yastarihuna fiha rabbana.
وهم يسترخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير.
Allah ya ce wa hum yastarihuna fiha, suna ihu suna kururuwa a cikin wuta. Rabbana, suna cewa ya Ubangiji, akhrijna, Allah ka fidda mu daga wuta, na'amal salihan ghayra alladhi kunna na'amal, za mu zo duniya mu aikata aiki nagari ba irin wadda muka yi a baya ba. Ashe kaga a bayan munana suka yi ta yi, sun samu dama sai suka yi wasa da damar, suka yi ta mummunan aiki. To yau kuma suna roƙon Allah ya sake ba su irin waccar daman, na'amal salihan, za mu aikata kyawawan ayyuka, ghairar ladhi kunna na'amal, ba irin wadda muka yi a baya ba. Nadama ta shigo ko bata shigo? Allah sai ya ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, ba na ba ku rayuwa na ja kwanan ku ba, na ba ku damar da mai faɗa mun nadir, mai gargaɗi ya zo ya gargaɗi mara, sai gobe ka zo kana cewa a ƙara maka dama. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, Allah zai ce ba na ba ku rayuwa ba, ba na tsawaita kwanakin ku ba, gwargwadon yadda mai faɗakuwa mai ɗaukan wa'azi zai ɗauka. Wa ja'akum nadir, mai gargaɗi ya zo muku. To yau da ni da kai ga munan a cikin damar, kar mu yi wasa da damar, saboda kar gobe mu zo muna neman wata dama. Dukiya wannan, a cire dukiya, a cire dukiya. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut.
من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب، فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Allah ya ce wa anfiqu, ku cire dukiya, ku yi ta infaki, ku taimaka.
Wa anfiqu, Allah ya ce ku taimaka, mimma razaqnakum, daga abin da muka azurta ku da shi, min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu. Allah ya ce kafin mutuwa ta zo, Alhaji. Allah ya ce kafin mutuwa ta zo ku taimaka, ku cire dukiyarku, ku yi abin da zai amfane ku domin gobenku. Wa anfiqu, Allah ya ce ku yi infaki, ku taimaka, mimma razaqnakum, daga abin da muka azurta ku daga gare shi, min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu, kafin mutuwa ta zo ma ɗayanku, fa yaqula rabbi, zai dinga cewa ya Ubangiji, laula akhartani ila ajalin qarib, Allah kaɗan jinkirta mini na ƙanƙanin lokaci, Allah a ƙara mun awa 1 ko awa 2, me da ka yi? Fa a sadaka, zan yi sadaka mai yawa, wa akun mina salihin, don in zam daga cikin salihai. Allah sai ya ce walan yu'akkira Allahu nafsan idza jaa ajaluha, kowace rai Allah baya jinkirta mata samsam in ajalinta ya zo. Walan yu'akkira Allahu nafsan idza jaa ajaluha, Allah baya jinkirta ma wata rai in ajalinta ya zo. Allah ya ce ku cire dukiya, ku cire dukiya, ku taimaka. Allah ce kafin mutuwa ta zo. Inda za mu yi ta bibiyan irin waɗannan ayoyin suna nan, duk wadda aka ritsa a ranar alkiyama sai ka samu dama ya yi wasa da ita. Yawma idin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati.
أنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
Yawma idin yatadhakkaru al-insan, Allah ya ce ranar alkiyama rana ne da dan adam zai zauna yayi ta tunani, wa anna lahu dhikra, Allah ya ce wannan tunanin me zai amfane shi da shi? Yaqulu, yana cewa ya laitani, ya nadama ta, ya kaito na, qaddamtu li hayati, ina da aikin alkhairi na yi ta gabatarwa marayuwata. To jama'a, idan mutum yayi wasa da dama, damar yakan zo ya neme ta a lokacin da ba zai same ta ba. Kar ka bar ta yau ta tafi baka amfane ta ba. Malamai, ɗaliban ilimi, kowa ya tashi ya yi amfani da dama da Allah ya bashi. Babu wani harkan arziki da Allah zai ma mutum mafi tsada wadda zai ribata duniyarsa da lahirarsa kamar ilimin addini, a karantar da shi, a yaɗa shi. Matukar aka yi shi don Allah, don neman yardan Allah, ba wani struggling da za ka yi na kyautatuwa a duniya da lahira kamar karantas da addini da yaɗa addini. Domin shi ne aikin da Allah ya zaɓi annabawa da manzanni da wannan aikin. Ka tashi ka nemi ilimin addini, kuma ka tashi ka karantas da addini. Allah yana so a yada addini, Allah yana so a karantas da addini. Ya shar'anta ma bayi su kaɗaita shi da bauta. Ba zai yiwu a kaɗaita Allah da bauta ba in ba a san yaya da a bauta mishi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, duk wanda ya bi wata hanya domin neman ilimi, yanzu abin da ya fidda shi ya tafi neman ilimi, sahalallahu lahu tariqan ila aljanna. Da wannan hanya da ya bi, wannan hanya da ya kama na neman ilimi, Allah zai sauƙaƙe mishi hanyar shiga aljanna. Wa innal mala'ikata latada'u ajnihataha li talibil ilmi, mala'iku suna sarawa, suna girmama ɗalibin ilimi, ridan bima yasna, saboda gamsuwa da sana'arsa, abin da ya sa a gaba. Wa innal alima, malami ko mai neman ilimi, la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi, duk mala'ikun da suke sama suna nema mishi gafara, duk halittun da suke ƙasa ko bishiya, in malami ya wuce bishiyar tana roƙon Allah ka gafarta ma wani. Hatta alhitanu fil ma, annabi ya ce har kifin da yake cikin ruwa. A wata riwaya annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu, Allah da mala'ikunsa, wa ahlas samawati wal ardi, da mala'ikun da ke sama da dukkan halittun da suke ƙasa, Da dukkan halittun da suke ƙasa, hatta namlata fi juhriha, Annabi ya ce har tururuwa a cikin raminta, wa hatta hitan fil bahari, Annabi ya ce har kifin da yake teku, la yusalluna ala muallimin nasil khaira, suna salati da neman gafara mawadda yake karantas da mutane alkhairi, yake karantas da mutane addini. Ba abin da za ka riƙe ka samu rabo na duniya da lahira kamar harkar ilimi na addini. Kar ka yadda a ce ka naɗa kafa gabarin neman ilimin addini. Abinda kuma ka samu duk kankantarsa ka karantas da shi. Ba wani matakin da aka ce sai ka kai na ilimi kafin ka yi wa'azi ko kafin ka karantas. Kawai abinda ake buƙata ka karantas da abinda ka sani. Ballighu anni walau aya. In aya ɗaya ce yau ka yi bayanin ta, ita ka sani, gobe ma in ka tashi ka yi bayanin ta. Abinda ka sani ka karantas da shi. Abinda ake buƙata, yi don Allah, yi don Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man talaba ilman liyujariya bihi ulama, duk wanda ya nemi ilimin addini domin ya yi kafaɗa da kafaɗa da malamai, shi alfahari yake so ya yi wa malamai da ilimin, au liyujariya bihi sufaha, ko ya dinga musu da jahilai ko wawaye yana kure su, ya yi magana da wancan ya ce mishi da giki, ya yi magana da wancan, kawai ya je ya dinga kure waɗanda ba su da ilimi. Au yasrifa bihi wujuhan nasi ilaihi, ko kuma saboda ya samu followers da yawa, adkhalahu Allahu nara. Annabi ya ce wannan malamin dan wuta ne, Allah zai shigar da shi wuta. Ko yayi don kafaɗa da kafaɗa da malamai, ko yayi don ya jahiltar da wadda ba su da ilimi, aw yasrifa bihi wujuhan nasi ilayhi, ko kuma saboda a ce in yana karatu shi yafi kowa masu sauraro, Annabi ya ce wannan malamin dan wuta ne. Don Allah ake yi, don neman yardan Allah ake yi. Wadda ya nemi ilimin addini, ya karantas da ilimin addini, ya yi kira zuwa ga hanyar Allah don Allah, don neman yardan Allah, to ya kasa kuma ya sayar. Amma shawara dai ta ƙare a kan idonka, yallaɓoi, ko kuma ka tafi ka batta. Ka yi amfani da dama na arziki da Allah ya baka, ka gina gobenka, ka gina gobenka, ka gina gobenka. Marayu suna cikin tsananin buƙata. Yanzu ba gashi azumi ya tinkaro ba? To yanzu za a yi kwamitoci na musu na ma marayu ɗinkin sallah. Da yawa galibi waɗannan kwamitoci abin da suke mai da hankalinsu ayyuka ne fa na alkhairi, ba aiki ne wadda za a kushe ba, amma ba wannan maraya ya fi buƙata ba. Idan aka musu ɗinkin sallah, to gobe ko ji kuma yaya suke karatu ba wadda ya sani, yaya suke zuwa islamiyya ba wadda ya sani, yaron nan wa yake tarbiyyansu ba wadda ya sani. Suna buƙatar yaya za a yi su ma su yi rayuwa a cikin al'umma. Suna buƙatar karatu bayan buƙatar ɗinkin sallah. Idan 'ya'yanka 10 ko 15, duka 15 ko 10 nan baka gagara musu ɗinkin sallah ba, ya da a yi a ce yara biyu 'ya'yan makwabcinka ka gagara musu ɗinkin sallah? Baka gagara biyan kuɗin makarantar 'ya'yanka su 10 ba, a ce wani ɗan uwanka ya mutu ga nan ɗansa maraya ka gagara ɗaukan ɗawainiyarsa. Kai ma dai wataƙil ba rana ɗaya da ku haɗu da 'ya'yanka ku mutu ba, akwai wadda za ka tafi ka bashi. Masu wadata, ku cire dukiya a gina gidaje, a gina wurare, a gina makarantu da cibiyoyi da za a koyar da marayu sana'a da ilimi na addini da ilimi na zamani da yadda za a ba su tarbiyya. Wani shi kadai zai iya samar da cibiyar da za ta iya kula da marayu 50.
Haka ne, kowa kowa shi yake ma 'ya'yansa ɗinkin sallah, marayu ne kawai sai an yi gayya. Ku yi amfani da dukiyarku kafin dama ta ƙure. Yanzu an mai karanta mana wata aya: wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut.
أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Allah ya ce ku cire dukiya, ku yi aikin alkhairi, ku taimaka kafin mutuwa ta riske ku. Kasan yana daga cikin abin da ya kamata mutane su fi tsinkaya na girman wa'azi game da abin da ya shafi mutuwa da kuma dukiya, sama da kowane abu da mutum zai bari. Duk abin da za ka yi a rayuwa, doctor, Allah ya baka dama ka yi wasiya ka ce kaza kaza kaza, amma banda gado. Gado ya raba, kana ta neman kuɗin, kuɗin nawa da a ba ma kowa ma yana rubuce. Duk wannan kai ka wanda kake yi, in ka mutu ba a da buƙata ka ce ma an kasa kuɗin yaya da a yi. Wasiyar da kawai da ka iya yi wadda baya cikin masu gado, amma dukiyarka Ubangiji ya kasa tun kan ka mutu. To ka ɗibi ka son ka kai ma, ka ɗibi ka son ka kai ma, ka gina lahirarka a ciki. Ka ɗebi ka son ka, ka gina lahirarka kafin mutuwa ta zo maka, kafin rashi ya cin maka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa: inna mimma yalhaqul mu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi. Yana daga cikin abin da yake riskan mu'mini, ladan ya bi shi daga cikin ayyukansa da kyawawan ayyukansa bayan ya mutu, daga cikin abin da zai riske shi, Annabi ya ce ilman allamahu wa nasharahu, ilimi da mutum ya karantas ya yaɗa shi a cikin al'umma. Duk lokacin da aka yi amfani da abin da ka karantas, ko bayan mutuwanka ne, ka son ka yana binka. In sallah ka koyar, wani sanadiyar haka ya iya sallah, duk ran da ya yi sallah kana da kamishin. Idan azumi ne, duk abin da ka karantas ka yada a cikin al'umma, to ka son ka yana isa gare ka ko kana kwanci a kabari. Annabi ya ce awwaladan salihan taraka, ko mutum ya mutu ya bar ɗan salihi. Kasar ribar haihuwa, haihuwan salihi, iya ribar haihuwa, ka more a wajen haihuwa shine ka haifi ɗa salihi wadda zai maka addu'a. Annabi ya ce au mushafan warratha, ko mutum ya bar alƙur'anai da ake karantawa, ya bar littattafai na addini da ake karantawa, ko da littafi ne na koyar rayuwa da kuma sana'a wadda ake amfana, duk wadda ya amfana Ubangiji zai ba shi lada. Makaranta alkur'ani, ka sai alkur'ani ka ba su, ka sa alkur'ani a cikin masallaci ana karantawa, ka yi laburari ka zuba littattafai na addini. Annabi ya ce duk abin da aka karanta ladan nabinka. Au masjidan bana, ko kuma ka gina masallaci. Annabi ya lamunce ma duk wanda ya gina masallaci, Allah zai gina mishi gida a cikin gidan aljanna. Au naharan ajara, Annabi ya ce ko kuma ka ja ruwa zuwa ga mutane. Yana daga cikin ayyukan alkhairin da har yanzu mutanenmu bai shige su ba. Galibi da ka ga in mutum zai yi wani aiki na alkhairi, to ko dai ya gina masallaci ne, haka ne ko ya gina makaranta, amma ba tunanin anguwansu babu ruwa, ya cire naira miliyan 10 ko 15 ya samar da ruwa a anguwan. To bai tunanin wannan yana daga cikin ayyuka. Ko hanya wannan, a share hanya, a yi gada, a gyara, duk na cikin wakafin da zai amfane ka a bayan rayuwarka. Wata anguwa ce ba ta da kyakkyawan hanya, Ka je ka nemi izini a hukuma, in an baka izini ka je ka musu gadar. Gadar za ta amfane ka illa masha Allah. Au naharan ajara, ko ruwa da mutum ya samar wa mutane. Au baitan libni sabil bana, ko ya gina gidan saukan baki. Wannan duk bakon da ya zo gari, idan aka tabbatar mutumin kirki ne, ba mabarnaci ba ne, bayi da inda zai sauka, to ya gina gunda da a sauƙi baki. Wannan shi ma mutanenmu har yanzu ba su gane shi ba. Aiki ne babba na alkhairi. Irin gidan marayu, duk wadda ba shi da mahaifi, bayi da galifu wadda zai taimake shi ya tsaya a kansa, ga gida an yi, cibiya ce, akwai makaranta na Alkur'ani, akwai karatu na boko, akwai wajen koyar da sana'a, a bashi tarbiyya, lokacin da ya zama mutum shi ma a sallame shi. Aw sadakatan akhrajaha min malihi fi sihhatihi wa hayatihi talhaquhu min ba'di mautihi, ko kuma mutum ya cire wata sadaka cikin lafiyarsa, a cikin dukiyarsa ya bayar, to zai riske shi a bayan mutuwansa. Duk wannan damammakin duka ƙirga abin da muka ambata, mai kuɗi kusan shi ya kwashe kaso 4. Malami aka ce ya karanta sai yaɗa ilimi. Na gama gari wadda kowa zai shiga shine ya haifi ɗa salihi. Ko kai ba malami ba ne, an baka daman sadakatu jariya, ɗanka ka yi tarbiyyarsa ya zama nagari. Gina masallaci, ka gani mai kuɗi ne. Gadar da littattafai na addini wadda al'umma za ta amfana, na mai hali ne. Samar da ruwan sha a cikin al'umma, na mai kuɗi ne. Samar da wajen saukan baki, na mai kuɗi ne. Duk wannan mai kuɗi ya tafi da wa'annan kaso. Sosai, sosai, sosai. To yallaɓoi, ka yi ƙoƙari wannan damar ka yi amfani da ita. Ka yi ƙoƙari ka yi amfani da ita. Wataƙila in ka mutu, 'ya'yanka ba za su iya cire miliyan 5 a kuɗinka su gina maka masallaci ba. Wataƙila ba za su yi ba. Ka yi makanka kafin ka tafi. Ka yi makanka kafin ka tafi. Abu na uku su ne iyaye. Iyaye, ku kula da 'ya'yanku, ku kula da tarbiyyar 'ya'yanku. Waɗannan yara amana Allah ya ba mu. Allah zai tambaye mu a game da wannan amana ranar alkiyama. Warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalansa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma shi abin tambaya ne ranar alkiyama game da wannan kiwo da aka bashi. Dole ne, ba shawara ba ne, dole ne uwar 'ya'yanka ta zama mutumiyar kirki. Haka Annabi ya ce, fa alaika bi zatid din. Wannan hakkin 'ya'yanka ne a kanka, uwarsu ta zama ta gari. Hakkin 'ya'yanki ne a kanki, ubansu ya zama mutumin kirki ne. Ba ra'ayi ba ne, ba ganin damanki ba ne, ba 'yancinki ba ne. Dole mai addini shari'a ta ce ki aura. Mai mutunci da sanin ya kamata. Dole ka nemi mace mai addini, mai mutunci, mai sanin ya kamata. Yadda za ku reni 'ya'yanku, ku daure ku musu reno irin na addini. Idan uwa ba ta gari ba ce, ba ta iya renon 'ya'ya na gari. Idan uba ba na gari ba ne, ba ya iya renon 'ya'ya su zama na gari. Domin wadda bayi da shi ai bayi bayarwa. Wadda bayi da shi bayi bayarwa. Ku nuna ma 'ya'yanku addini. Hakki ne na 'ya'yanka a kanka, ka nuna ma 'ya'yanka addini. Ka nuna ma 'ya'yanka addini. Ka nuna ma 'ya'yanka addini. Hakkin ɗanka ne a kanka, ka nuna mishi addini.
Ba shawara ba ce kawai, ba ra'ayi ba ne, hakkinsa ne. Wannan hakkin zai bi ka idan baka sauke shi ba. Hakkinsa ne ka nuna mishi addini, ya yi karatun addini, ya zama yana da wayewa akan addini. Hakkinsa ne a kanka ka nuna mishi hanyar da zai bi ya yi rayuwa a duniya cikin aminci. Dole ka nuna mai wace hanya zai bi ya rayu bai zubar da mutuncinsa ba. Ɗaya daga cikin wa'annan hanyoyin ya bi ya yi rayuwa bai zub da mutuncinsa ba shine ka ɗora shi akan sana'ar da zai iya rayuwa da ita. Eh, ka nuna mishi. Yana daga cikin kurakurai da muke yi, kurakurai. Mutum da aka samu yana da 'ya'ya guda 10, ba laifi ba ne su yi ta karatunsu, amma kuskure ne a wannan local environment da muke rayuwa a ce 'ya'yanka su shekara 20, 25 ba wadda ka nuna wa sana'ar da ko ka mutu zai iya ɗinka wa kansa riga. Kuskure ne, kuskure ne. Baka nuna mishi yadda ya kamata ya rayu ba, baka nuna mishi hanyar rayuwa daidai ba. Yau za ka ga yaro shekaransa 30, 30, 30, ba zai iya sayan takalmi wa kansa ba. Za ka ga yaro shekaransa 25, 30, hand out, sai an ba shi kuɗi a gida ya je saya. Kuskure ne. Kuma waɗannan gayyan 'ya'yanka da suke ta karatu zalla ba sana'an, waye zai ɗauka maka su aiki? A ina? A ina? Kai yanzu a lissafinka kana da 'ya'ya 10, duk sun yi karatu, duk goman waye zai ɗauka maka su aiki? A ina ne za a ɗauka maka su? Haka ne. Wannan ai a fili abun yake. Wayannan yaran da kake kai su makaranta, kake ta dawa da su din, dukkan sunan waye zai ɗauka maka su aikin? Ɓangaren aiki su gwada sa'arsu, su yi karatunsu, amma suna da sana'arsu. Ka yi ƙoƙari kafin yaronka ya gama sakandare ya je makarantar gaba da sakandare, ko aikin ɗinkin riga ya ƙware ya iya, zai iya riƙe iyalansa da shi ko ba zai riƙe ba? Zai riƙe. In aiki ya zo shi kenan, in bai zo ba yana da sana'arsa. Ya iya ɗinki ko ta iya saƙa, ya iya wani aiki da shi ma zai iya sa hannunsa domin ya inganta rayuwarsa. Amma kuskure ne, kuskure ne yadda za ka tara yara su kai waɗannan shekaru a gabanka dukkansu ba wadda yau in ka mutu zai iya saya wa mahaifiyarsa abinci. Kuskure ne. A to doktor, yanzu maganan da muka yi, ka san fa a yaren shari'a idan yaro ya balaga ana cire shi a marayu. Idan ya balaga ana cire shi a marayu. Ka san dalili? Wai yanzu ai ya kai shi ya taimaki wani ma. Yanzu daga inda yaro ya kai 17, 18, ya shiga cikin balaga sosai, to a shari'a in an zo ƙirga marayu shi wannan baya cikin marayu. Me yasa? Wai saboda a musulunci dama tun da ya kai 17, 18, 20, yanzu ya kamata a ce yana da abun yi da zai taimaki wani ma ya taimaki kansa. To wannan abin mu gyara shi. Yau an waye gari in ka ga yaro an kai shi gun koyon sana'a, in ka ga yaro an kai shi gun koyon sana'a, to bai da galifu ne. Amma ba wani wanda yake da hali da zai kai ɗansa ya je ya koyi gyaran mota, ko ya kai ɗansa ya je ya koyi kafinta, ko ya kai ɗansa ya je ya koyi walda. In ga an kai yaro, to wadda shi ma ya rasa yayi zai ne, shi ma yana samun yadda zai cire shi ya kai shi makaranta ne. Ya yi karatu alkhairi ne ma rayuwarsa da al'umma, amma ya zauna bayi da sana'a kuma sai karatu, kuskure ne. A wannan rayuwa da muke ciki a yau kuskure ne, kuskure ne. Saboda ka nuna ma ɗanka, ka nuna ma ɗanka hanyar da zai bi ya inganta rayuwarsa, ko ka mutu ba zai je yana bin kan mutane yana roƙonsu. Ko ka mutu bayi da bukatan sai an yi asusu kafin a taimake shi. Zai iya fita ya yi kazar-kazar, shi ma ya nemi kansa da abin da zai nema na kansa, zai iya karatu har ya kai matsayin da kai baka tsammani.
Wadda watakil kai in kai ne ma baka da ƙarfin da zaka biya mishi wannan ɗin, zai iya biya da kansa. Saboda haka ba ƙauyanci bane, ba ci baya bane, ba kuma wai kai ya nuna baka da shi bane. A'a, ka yi ƙoƙari kana da yaro, ka samu lokaci da zaka kai shi gun wani wadda yake da aminci ya dinga koya mishi gyaran waya ko gyaran kwamfuta, ya koya. Akwai rananta. Wannan gyaran wayan sai ya riƙe mata biyu da 'ya'yansa da shi. Wannan gyaran kwamfuta da zai koya sai ya riƙe iyalansa da komai da shi. Kuma duk yaron da aka kai shi wajen koyon sana'a, kafinta ne, welda ne, inda ya shekara 3 shikenan ya iya sana'a. To don me za mu zauna? Don me za mu zauna? Don me za mu zauna yaranmu babu sana'a, babu abin da za su yi? Kuma kai da yanzu saura ma shekara 10 ko 7 ka yi ritaya, ba kasada ba ne ka ce duka 'ya'yanka kowa karatu zai. Saura ma shekara nawa ka yi ritaya, waye zai ci gaba da biya musu kuɗin makaranta? Haka ne, ya kamata ya zama kana da plan. In yau kana da ƙarfin ka biya yaro ya je private school ya yi karatu ya yi kaza, to shekara nawa za ka ɗauka kana biya? Idan kuma ka biya ɗin, wa zai ci gaba da ɗaukan ɗawainiyansu lokacin da damar ta subce? To idan na gaban su ma sukan iya tallafa ma kansu, da su iya tallafa wa na bayansu. Abu na ƙarshe, shawara game da matasa. Darussan da muka yi a baya, ku tsaya ku yi nazarinsu. Wadda ya fi kowa dama shine matashi. Bayan waɗannan damammaki da muka ambata, shi yana da kuma ƙuruciya da samartaka, wadda ita kaɗai ni'ima ce mai cin gashin kanta. Ku yi amfani da damarku, ku yi amfani da damarku. Rayuwa ta matashi rayuwa ce da take da haɗari, matuƙar ba a samu tsayayye a kansa ba. Musamman mata, abin tausayi ne. Da ya san rayuwa ya san wannan yarinyan in ba taimakonta aka yi ta samu canji ta gyara ba, nan da shekara 7 ko 10 ga yadda rayuwarta zai zama. Sai dai baka fahimci rayuwa ba, daga inda ta fito ta yi magana, suna rayuwa ne a cin gashin kansu da tunaninsu. Matsalar da yau matasa suka samu shine waɗanda da su nuna musu rayuwan iyaye da manya, to suna musu kallon ba wayayyu ba ne. Saboda haka ba su da buƙatar shawaran iyaye. Babanta ma tana kallon shi bai waye ba ne, mahaifiyarta tana kallon ta ba wayayyiya ba ce. Wannan zai hana ta ɗaukan shawararsu, sai ta fifita shawarar ƙawaye ko wani abu da ta gani a social media, ta ɗauka shi ma ta ɗabbaka shi. Idan kina so ki more rayuwa, in kana so ka more rayuwa kuma ya zama ka yi amfani, kin yi amfani da dama, abu na farko, ki yaƙi tara samari. Ki yaƙi tara samari. In kina so ki yi rayuwa mai kyau, in kina so ki yi rayuwa mai kyau, abu na farko ki kudurce a ranki, ki yaƙi maganan tara samari. Yana ɗaya daga cikin abin da ya fi ɓata ma 'ya mace lokaci a rayuwa. Ya mace ba ta nasara har sai ta yaƙi wannan gayyan samari ɗin. Waɗansu suna ganin kamar farin jini ne, a'a, zai zama miki baƙin jini. Lokacinki lokaci ne na uwa, lokacinki lokaci ne na uwa, lokaci ne na renon al'umma, lokaci ne na ba da gudumawa ma al'umma, lokaci ne da yake da tsada. Karki yadda ki ɓata damarki. Ɗaya daga cikin hanyar da ya mace za ta ɓata damanta shine tara samari. Idan za ka buga lissafi, idan da yau a ce yarinya tana da samari uku, ka kaddara in chatin za ta yi da samari ukun, ko waya za ta yi da samari ukun, ko hira Zance da su zo wajenta su ukun. Idan suka zo, wannan in yayi awa 1 da ita suna hira, ka kaddara ko chatting ne, ko a waya ne, ko ma a zuwa ƙofar gidansu yayi, ko gidansu suka zauna. Idan yayi hiran awa 1 da ita ya tafi, ɗayan ya zo shi ma suka yi awa 1, na ukun ya zo suka yi awa 1. Su fa waɗannan manemantan dukansu awa ɗaya ɗaya suka ɓata, ita ce kaɗai ta ɓata awa 3. Dukansu haka ne man sagir. Saboda ka in ta yi chatting da wannan, ta yi da wannan, ta yi da wannan, ko ta yi waya da wancan, ta yi da wancan, ta yi da wancan, ko wannan ya zo zance wajenta suka yi minti 30 ko awa 1, wannan ma ya zo suka yi minti 30 ko awa 1, na ukun ma ya zo suka yi minti 30 ko awa 1, dukansu ukun nan awa ɗaɗɗaya suka ɓata, ita kaɗai ce ta ɓata awa 3. To kaddara ko a cikinsu ɗaya ya aure ta, awa ɗaɗɗaya ɗaɗɗayanta da ta yi ta ɓatawa akan waɗannan guda biyun ya tafi a banza a rayuwarta. Ko a cikinsu ɗaya ya aure ta, lokacin da ta ɓata akan waɗannan guda biyun ta yi asararsu a rayuwa. Karki taɓa tsammanin tara manema abin burgewa ne. Karki taɓa tsammanin tara manema abin burgewa ne. Idan mutum bai miki ba, ya tafi abunsa. In ya miki, a yi maganan aure. Surutun da zai miki in kin tura shi gun babanki, ya isa je ma babanki ne? Me yasa da yawa in an ce su turo suke guduwa? Ai ya san language da ke yake magana da ke, karya ne je ma babanki. Haka ne. Saboda haka abu na farko, ki guji tara samari. Abu na biyu, ko da kuma saurayin ɗaya ne, in ba maganan aure ba ne, ki watsi da maganarsa. Kar ki ɓata lokacinki da wadda ba zai aure ki ba. In zai aure ki, ko da ba yanzu ne da a yi auren ba, ya tura manya su je su kulla magana. Amma kar ki yadda wani ki dinga awa 1, awa 2 yana ɓata miki lokaci haka kawai, baki da wani magana tabbatacce a hannunki. A'a, ai amfanin turo manyan, in ya kuskura ya turo babansa, to ya san bai isa babansa ya zo ya yi dattakun banza ba. Ai ya san babansa. Saboda haka in an ce ya turo manya, ya san da wasa bai isa ya je ya turo babansa da baffaninsa su zo su yi magana, gobe ya ce kuma ya fasa kuma ya zauna lafiya ba. To in ba da gaske ba ne, sai ya ƙara gaba. Duk wadda kike tare da shi, duk wadda kike tare da shi, in ba auren ki zai yi ba, bata lokacin ki daki. In kin fahimci ba auren ki zai yi ba, ya ƙara gaba kawai. Kar ki yadda ya dame ki da wani chatting, kar ki yadda ya dame ki da waya, zai bata miki lokaci ne, zai bata miki lokaci ne, zai bata miki lokaci ne. Duk wadda kuke da alaka da shi, ba an zo ana ta maganan bestie bestie ba? Eh, mutanenmu ne fa man sagir duk suka ɗumu da maganan bestin nan. Wannan maganan bestin fa tsohon labari ne. Yanzu ne da aka canza mai salo ake kiran shi bestie, yasa mutane suka fassara shi da wani abu. Tuntuni idan ka ji yarinya tana cewa dan mutunci na ne, to bestin kenan fa. Yanzu cewa dan mutuncinta ne sabon abu ne? To dan mutuncin yanzu kawai sunan ne aka gyara. Ba ka da dalili ka yi mutunci da yar wani ko matar wani, babu shi a musulunci. Ba a abokantaka da wata, babu. In da ka aure ta, ka fito ka yi magana ku yi aure. In ba da ka aure ta ba, ka ji tsoron Allah ka tafi abunka, ka tafi. Ba ta da uwa ne ko ba ta da uba ko ba ta da yayu? Me da ka gaya mata? Eh, me da ka gaya mata? Ke kuma me yake da shi da zai gaya miki wajen abin da iyayenki da su gaya miki, wadda da basirarki da baiwanki da ilimin ke ganki? Iyayenki ba su iya gini ba, zai ganki a wannan matakin? Bata miki lokaci zai yi. Abu na uku, ku dinga Karɓan shawarar manya. Matasa, ɗaya daga cikin abin da ke jefa ku a cikin mummunar matsala ta rayuwa shine watsi da shawarar manya, musamman kan abin da ya shafi aure, musamman kan abin da ya shafi rayuwa. Ba fa ya mace ba, har kai. Ai ana tattaunawa a ramma wai aure yanzu yana yawan mutuwa. Na ce ai duk wanda ya bibi yadda ake aure yanzu, dama auren ba a ma shirya shi ya shekara 5 ba. Shirin ɗaura shi ma dama na ya mutu ne. Ka je ka bibi yadda aka haɗu, da yadda aka yi neman, da yadda aka yi auren. Man sigir, kaga aure ba aure ba, komai a rayuwa in dai abun za a shekara 5, 10, 20, 30, 40 ana yinsa, wallahi ƙarya ne saurayi da budurwa su iya shirya shi. Duk abin da a rayuwa za a iya shekara 10 ana yi, shekara 20 ana yi, shekara 30 ana yi, shekara 50 ana yi, kafin abin ya ɗore sai an nemo 'yan shekara 40 da 50 ɗin. Ai ba zai yi ba, doctor. Wani program ne za a yi, wani zama ne da a yi, zaman nan akwai yiwuwa a shekara 50 ko 60 mutu karaba, wai kuma a ce da shi da ita ne suka shirya kayansu. Ai magana ne, ai dole sai manya sun shigo ciki. Ku dinga karɓan shawarar manya, ku dinga karɓan shawarar manya, ku dinga karɓan shawarar manya. Ka san akwai wadda shi an zo neman 'yan ma cewa yake kawai, a in dai tana so shi kenan, shi in dai tana so shi kenan, in dai tana so. Ita ya mace da maganan mutum ma kawai yakan burge ta, ta ji tana son sa. Haka ne ko ba haka ba? Yakan yi wanka, wankan kawai ya mata ta ji tana son sa. To wadda kawai haka ne, haka ne, za ta iya yau yarinya za ta iya ganin mutum yau ta gan shi ta ji ya mata yau, ta ji kuma komai in ba shi ba ba zai yiwu ba. To yanzu wannan ba ta bukatan a taimake ta? Tana bukatan taimako, tana bukatan taimako, tana bukatan taimako. Ai yana daga cikin matsalar da muka samu a demokaradiyya, sai a ce duk ɗan shekara 18 zai je yi zaɓe. To matsalar su 'yan 18 ɗin sun fi ku yawa. Shi kuma ɗan 18 da 'yar 18, miji in an ce ta fitar ba za ta iya fitar ma kanta wadda ya dace ba. To kuma an ce ita ma ta zo ta zaɓi shugaban ƙasa ko gwamna. To wacce take bukatan taimako a gun zaɓen mijinta, yaya kuma za a ce su zo su fitar da shugaba a cikin al'umma? Saboda haka in kun je ma cewa za su yi ku matsa, ku matsa, a yi wasu baba nasu kawai su tafi. Eh, ku ba su waje kawai. Saboda haka wannan yasa da su ake amfani a yi duk abin da ba daidai ba, saboda an san ba su san ciwon kansu ba. To abin da nake faɗa shine duk lokacin da wani ya zo da maganan neman ki, ki yi sauri ki yi shawara da manya. Kar ki yadda ku biyu ku kulla abin. Duk lokacin da ka ga wata kake so ka neme ta, ka daure ka yi haƙuri, ka yi shawara da manya. In sun ce ka haƙura, ka haƙura. Ki yi shawara da manya. Idan sun ce ki haƙura, ki haƙura. Musulunci ya hana auren dole, ba mai aurar da ke dole, amma kuma sai da shawara da istikara kafin ki bulle. Sai da shawara. Shi yasa idan aka zo maganan aure, ba maganan manya ake yi ba, saboda an san kai yanzu maganan da manyan da su yi, kai gaye ba za ka gane ba. Domin kai kana magananta ne ita da kake so, ita ma iya damuwanta kai. Su kuma manya in sun zauna, wallahi har 'ya'yan da za ku haifa sun kalla nazarinsu. To yanzu wadda za a zauna a yi nazari a gidan da abin da za su haifa da jikokinsu, shi in an zauna da shi a gun ma zai gane me yake yi ne? Shi damuwansa ita, ita damuwansa shi.
Ba ruwanta da wani 'ya'ya, wani irin 'ya'ya za ta haifa, babu ruwanta. To su kuma manya suna zuwa, in aka yi bayani a kan shi, za su ce mata ki haƙura. Don an ce ki haƙura nan, ki haƙura, ki haƙura. Wannan abin da ake yi a waje ɗin, a cikin gidan haka za su yi? Haka ne. In ana nema ne zai kira ta ce, "Kin ci abinci? Kin ci abinci?" Kai daga jin wannan ma ka san ai fiction ne. Ah, malam, ah, malam. To idan gaskiya ne, ayyarki ta yi aure. Kin taba zuwa gidan da kika ji mijinta ya kira ta yana ce kin ci abinci? Ai a kawayenki akwai wanda sun yi aure, a anguwanku ganan duk matan aure, ki bi su gaya miki gaskiyan yaya ake zaman aure. Saboda haka zama ne da ake bisa tarbiyya da kyautatawa, da haka ake gina zaman aure. Matsalar da yasa gidajenmu suka yi collapse a cikin zamantakewan auratayya, saboda kowa jira yake soyayya ta yi kanta. Ita kuma soyayya yin ta ake, ba wadda soyayya za ta yi kanta. Dole kai za ka tashi ka yi aiki wajen kulawa da matarka, ta yi aiki wajen kulawa da kai. Ita soyayya yin ta ake yi, ba ita take yin kanta ba. To yanzu kuma kowa so yake, shi namijin yana jira mace ta yi, ta yi, ita ma tana jira ya yi. To shi kenan sai a zauna babu komi. To Allah ya sa mu dace. Ku yi ƙoƙari matasa, ku yi amfani da damar ku. Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka, Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Insha Allah ranar Litinin da kuma ranar Laraba mai zuwa za mu yi darussa guda biyu game da abin da ya shafi watan Ramadan. To insha Allah kuma bayan nan sai mu yi hutu, kuma sai tafsirin Ramadan inda nisan kwana. Allah ya samu dace. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.